Yau an haɗu, ka yadda ka yi imani za a haɗu, tunda an haɗa addini ɗaya, al'ada ɗaya, ga jiha ɗaya, ga su kuma dukkanin tsofaffin gwamnonin jihar Kano. Wa kake tunanin zai jagoranci wani?
A wanne shirin kake gabatarwa yanzu a Freedom Radio don mutane su iya fahimta sosai?
Distinguish, ai ka fi kowa.
A misali, ai ka gani bana duk cikin sati bana nan. Kai ne kake kowane gauta?
Na'am.
Eh?
Shi ne ma shugaban.
Kai ne shugaban? In so nake in tambaye ka ka amsa mun.
Ka gaya masa mana.
Eh ko a'a, kai ne?
To, muna jin ka.
To sai kuka zo kuka haɗu, ga ka ga gama. Waye shugaba?
Wane mutum?
To shikenan, mu ci gaba.
Kazalika ai duk da haka.
Mutum uku a jihar Kano muna buƙatar ta kowane yanayi su tuna Allah, su kallo baya, su kalli tsakiya. Kowa a cikinsu ya yarda cewa ba zai maimaita rabin shekarun da yake da su a baya ba. Alhakin mutane na wuyansu. Shi jagoran namu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mai gida na Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, shugaban jam'iyyar APC na yanzu, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Umar Abdullahi Ganduje, duk inda aka zagaya dai a nan ake. Ya kamata su tuna jiya, abin da Kano ta yi musu, abin da al'umma suka yi musu, su tuna halin da muke ciki a yanzu, gobe kuma me za su tafi su bar mana.
Yanzu a ukun nan, wa ya kyautu ya jagoranci wasu?
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dalili, shi ya fara yin gwamnan a cikinsu.
Amsa ne ta fito ta arziki.
Ya matsa ne, ya matsa min da wannan maganar ne, ya matsa min da wannan maganar. Malam Ibrahim Shekarau mataimakinsa, tunda shi ne na biyu, shi kuma Dr.
Sai mai biye masa.
Mai biye masa shi kuma Sakatare.
Sakatare. Kwamitin uku.
Eh.
Kwamitin yan uku ke.
Eh.